Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraron mu, kamar satin da ya gabata mun samu tattaunawa a cikin wannan da Sanata Hotoro a cikin wannan shiri na mai albarka, wato na Zangon Matasa. To wannan satin ma kamar kullum, alhamdulillah, mun samu bakuncin har yau mutum biyu. Ɗaya daga ƙungiyar Youth Organization of Nigeria, ɗaya kuma daga memba ce ta Rotary Club of Nigeria. So su ma za mu ji irin gudunmawar da suka kawo mana da kuma yacce suka fuskanci matsalolin matasa a yau. So an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Ya kamata sai ku gabatar da kawunan ku da kanku, kada ku ce na cika surutu. So sai mu fara da ke malama, ko in ce dakta.
To, salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Kamar yadda aka buƙaci in yi, zan gabatar da kaina. Sunana Dr. Zainab Ismail Mai Biskit, kuma ni likita ce. Na yi karatu a ƙasar China, wadda aka fi sani da ƙasar Sin, kuma na kammala karatu shekara ta 2022, shekarar da ta wuce kenan. To, kamar yadda ya faɗa, ni memba ce ta ƙungiyar Rotary Club a nan Kano, kuma ni ma ina ɗaya daga cikin matasa, domin haka ne aka gayyace ni wannan shiri na yau. Na gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah, dakta. Rashin yawan haƙaishin.
So, rashin yi hangausing.
Alright. So, malam, kai ma za mu so mu ji bayani a sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka da kuma irin gudunmawar da ka ba matasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Musa Iyalai Mariri, wanda aka haifa a garin Mariri, kuma muka taso muka yi karatu secondary, primary and secondary, muka je muka yi diploma a FCAP, Federal College of Agriculture. Mun sami nasarori sosai a rayuwa, kuma harkar matasa a cikin gwagwarmaya muke yanzu, kuma ina matsayin darakta a Nigerian Youth Organization Kano. Ni ne a matsayin darakta program, kuma na tsinci kaina a cikin wannan zaure wanda harkar matasa mu har kullum ita ce abin da muka sa a gaba, kuma ita muke yi, a kanta ko muke ba dare ba rana. In dai harkar matasa ce ne ka kwankwasa mun ƙofa ko ƙarfe 3 na dare ne, to ni zan iya fito maka a cikin wannan tsari.
Masha Allah, godiya muke yi, godiya muke yi. So, za mu so baƙinmu su ɗan mana tsokaci ko su ɗan mana bayani akan wasu abubuwa ne waɗanda matasa ya kamata su yake da muhimmanci a rayuwarsu. Abubuwa guda biyu da yake da muhimmanci a rayuwar, zuwa uku da yake da muhimmanci a rayuwar matashi.
Gaskiya ne. To, abubuwa da yake da muhimmanci a wajen matashi, na farko shine lokaci. Lokaci shine abin da ya fi muhimmanci ga matashi. Shi lokaci da kake ganinsa, ko in ce mutane suke ganinsa kamar Wani abu ne wanda ba zai taɓa tafiya ya barka ba. A lokacin da kake kan ganiyarka, kake kan matashinka, lokacin da aka ce ka yi facing ɗin rayuwa, a kullum za ka tsaya ka fahimci rayuwar, ina ka dosa, me ya kamata ka yi, me ya kamata addininka ya amfana, me ya kamata iyayenka su amfana, me ya kamata mutanen society su amfana. Abin da ya kamata matashi ya kasance a cikinsa har kullum, in garin Allah ya waye, ka duba, ka ɗaga hannayenka, ka ga ɗaya suke. Kana duba za ka tabbatar ba ɗaya suke ba. Da ka duba ka tabbatar ba ɗaya suke ba, ka tabbatar cewar wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Ya kamata ya kasance ka zama mai ɗa'a, mai tarbiyya, mai bin Allah, da kuma ba da lokacinka akan duk abin da yake da ci gaba a cikin unguwarka kafin Allah ya ɗaga ka je gaba. Na farko, sana'a ita ce mafi girma da ya kamata matashi ya mai da hankali a kanta. Yau na yi digiri, na yi diploma, na yi NCE, ni ina jiran aiki. Ina jiran aiki bayan lokacinka yana tafiya. In kana wannan tunanin cewar aiki, aiki, yanzu za ka zo ka tarar unguwa ɗaya sai ka je ka samu masu digiri sama da mutum 30. Babu aikin yi, amma ba suna zaune a kan layi suna asarar lokacinsu wajen chatting da waya, danne-dannen waya. Wannan mota ce 2000 kaza aka yi ta, wannan waya ce kaza aka yi ta. To in har za ka zauna, me ya kamata ka ƙirƙira wanda za ka kafa rayuwarka na fasaha? Yau na zauna sai na ce yau na ƙirƙiri wata jaka, jakan nan na ƙware a kanta. Ina mai tabbatar maka in ka tsaya kan wannan jaka za ta iya kawo maka abin da za ka riƙe kanka, har ka ɗauki wasu yaran ka ringa koya musu, har ka zama wani a cikin a duniya. Bana manta akwai wani yaro a unguwata, yana burge ni kuma ina alfahari da yaron. Ya tsinci kansa ya je ya yi digiri, amma baya amfani da wannan digirin tasa, sai ya ɗauki wuƙa ta siminti. Yake aikin siminti da wannan wuƙar. Abin alfahari, in ka kai shi kai ba za ka ce yana da digiri ba. A yanzu haka a unguwata babu wani fitaccen magini wanda ya samu karɓuwa a gini irin na zamani sama da wannan yaron. Yana da aƙalla ba ƙasar ba yanzu wannan yaron, aƙalla ba ƙasar ba ƙarƙashinsa za ka je ka samu sama da mutum 30 suna aiki. Yanzu yana koyarwa, yana yi musu freedom. Yara da yawa suna kai 'ya'yansu a koya musu ita wannan sana'a. Kaga wannan abu ne wanda ya kamata ya yi amfani da lokacinsa, bai bar shi ya wuce masa ba. Sannan duk abin da aka ce maka ya zauna ya yi, wallahi kaga yaron sai ya baka sha'awa. Manya suna girmama shi, matasa suna girmama shi, wanda ya ba wa wasu ma 'yan baya suna zuwa suna neman irin wannan sana'a tasa. To wannan shine a taƙaice akan maganar lokaci. Ɓata lokaci kuma shine za ka tarar cewar yau ka tashi baka da aiki sai zaman layi, baka da aiki sai zagi, baka da aiki sai bin wancan ƙwace ₦10 wancan, fauce ₦5 ɗin wancan. Ka yi ɓata lokacinka a banza, baka damu da addini ba, baka damu da girmama kanka ba, ballantana iyayenka, ballantana addininka. Wannan shine ka ɓata lokacinka a banza.
Gaskiya, tun da dama duk ɗan adam ko ya yake, duk yanda yake a gidansu, za ka cewa shi kanshi yana da buƙatu nashi na kanshi. To in baka da hanyar da za ka samu wannan buƙatun naka, za ka nemi duk hanyar da za ka yi ka same su.
Gaskiya ne wannan, akwai buƙatu akan matasa, amma ya danganta da su waye iyayenka. Su waye iyayenka a lokacin da ka taso.
A gaban iyayenka, in iyayenka sun ja ka a jiki suna nuna maka cewar wannan haram ne, in kai kaza Allah zai ƙona ka, in ka ɗauki kaza Allah za a kashe ka, in kai kaza za a kashe ka, to insha Allahu yaron nan zai taso a cikin yara wanda za a yi alfahari da su. Amma in ya kasance duk abin da ɗanki ya yi ba kya iya kwaɓarsa, duk abin da zai daidai ne, in an zo an tsinci kai ƙanin babansa ne ya yi wani ba daidai ba, zai ladabtar da shi, sai ta zo ta yi ca a kan shi, ya tsani ɗanta, ya tsani ɗanta, ya takura ɗanta, ba a farga ba, shekaru suna tafiya, shekaru suna tafiya, wancan da ya tsaya zai control ɗinsa shi ne mutumin da yake ƙaunarsa ba, yake fatan ya zama mutum. Wannan gatan da uwarsa take nuna kar a dake shi ko kar a tsawatar masa, ƙarshe ita ce za ka ga ta tsinci kanta ita ce yau a state CID, ita ce a Hizba tana lalubo ɗanta, wanda da ƙarshe za ta zo yaron ma shi zai silar rayuwarta. To wannan bai amfani da lokacinsa ba. Amma iyaye su ya kamata a ce sun tsaya sun alkinta 'ya'yansu wajen ɗora su akan abin da ya dace. Duk wani horo da za a yi wa ɗanki, ki ɗauke kanki da kai. Sannan duk wata soyayya da za ki nuna ɗanki bai huce ki ɗora shi akan tafarkin addini ba da bin na gaba. To insha Allah in ta ɗora shi akan haka, to za a haifar da yaro mai kyau, za a tabbatar da cewar yau ya zama mutum ingantacce wanda unguwa take alfahari da shi, take son sa, ake kuma tunƙaho da shi a koda yaushe. Zai zama kamar fitila a cikin unguwanni.
To, kamar yadda ka mana bayani, in na fahimci bayaninka, ka yi magana akan wajen abubuwa guda uku a dunƙule.
Eh.
Inda kana magana yadda matashi ya kamata ya yi amfani da ƙarfinsa da kuma ƙwaƙwalwarsa da kuma lokacinsa.
Gaskiya ne.
Don neman hanyar da zai ci da kansa gaba da kuma al'ummar da yake To, Dakta, ke kuma za ki iya ce mana akan wannan matsala ta matasa ta ɓangaren me yake ba su matsala ne a rayuwarsu?
Da kuma al'ummar da yake ciki.
Me naƙasu ga matasa?
To, matsaloli dai na matasa suna da yawa. Amma idan muka tsaya muka duba ƙololuwar matsalar matasa, zai ja mu izuwa ga rashin ilimi. Wannan rashin ilimin ba ana nufin cewa mutum ya rasa ilimi na boko ne ba, amma ana nufin da ilimi na boko da ilimi na addini duka. Saboda su suke sa mutum ya zama nagartaccen mutum, su suke sa mutum ya zama mai tunani, mai sanin ya kamata, su suke sa mutum ya yi hani ga wani abun da ya ga bai dace ba a cikin al'umma. To ilimi yana taka rawar gani a wurin rayuwar matasa dai na al'umma gaba ɗaya. Kuma a gaskiya idan har za a ce aƙalla kaso 90 na al'ummar matasa ya zamana suna da ilimi na addini da na boko, za ka ga cewa rayuwa za ta ƙara sauƙi, za ka ga cewa matsaloli sun ragu, saboda mutum zai zo yana da tunani mai kyau, yana da fahimta ta rayuwa mai kyau, kuma sannan ba lallai ka same shi da ɗabi'u marasa kyau da har zai cutar da wani ko ya cutar da al'ummar shi ba, ko kuma ya zama ɓata gari. To gaskiya ni dai ilimi, rashin ilimi babban matsala ne, babban abu ne da ake fama da shi, saboda in ka duba duk matsaloli na su shaye-shaye ne, na su ƙwacen waya ne, na su cin zarafi ne, na su kisan kai ne da abubuwa, duk ilimi ya ƙunshi abubuwan nan. Idan aka samu mutum yana da ilimi, to akwai abubuwan da ba za ka same shi da shi ba. Kuma kamar yadda na faɗa, ba wai ilimi na boko kaɗai ba, ilimi na boko da kuma wanda ya fi kowanne amfani, ilimi na addini. To shi ne dai abin da zan ce.
To kamar ke Dakta da kika je ƙasar Sin kika zauna da su har na tsawon lokaci, Na san kin ɗan yi shekaru da ɗan dama tare da su.
Haka ne.
So me za ki iya gaya mana su ya yanayin matasan su suke? Su ma irin yadda matasanmu suke, in sun yi karatu za su koma gefe su zauna ne, ko kuma su idan matasan su yayi akwai wani abu da suke yi don ci gaban matasansu?
To gaskiya ƙasashe wanda ba Najeriya ba, zan iya cewa wanda ba Najeriya ba, saboda za ka ga ko da a Afirka ne akwai ƙasashen da sukan ba ma rayuwar mutane mahimmanci. Gwamnati tana kula da mutane, kowa wannan maƙoci ne yana kula da maƙocin shi, kowa da irin dai rayuwar da yake. Amma gaskiya nan Najeriya dai su dai mu ce alhamdulillah dama. Amma su can ƙasar China, yanda suke gudanar da rayuwarsu shine yaro tun daga yana ƙarami za a koya mishi zaman duniya, za a ba shi ilimi yanda ya kamata, sannan za a ɗora shi akan hanya inda aka ga ya fi ƙarfi, za a ɗora shi akan hanyar nan, a ba shi taimako, a ba shi duk wani abun da yake buƙata da zai taimaka mishi. So kuma su suna ilimi, suna karatu, kuma bai tsaya a ilimin nan ba, don ko da mutum ya yi karatu ya kammala jami'a, za ka ga yawancinsu suna da wani sana'a da suke yi na hannu. Waɗansu za su yi sana'a na hannu, waɗansu za su yi aikin gwamnati, kaɗan daga cikinsu ma ne suke yin aikin gwamnati. So gaskiya akwai bambanci sosai tsakaninsu da mu nan, saboda can za ka gani yaro ƙarami ne ya zo da wani tunani mai kyau, ya ƙirƙiri wani abu. To kana iya samun kowa ya ba shi wata gudunmawa da za ta sa ya kai wani abu a rayuwa. Wala wani abu ne da yake da hannu, wani yin jaka ne ko wani abu, ko wani abu ne da ya danganci ilimi da zai yi magana ya faɗi abubuwa, waɗansu abubuwan da zai iya. So za ka gani gaskiya ana tallafa musu sosai a can, kuma ana ba ma wannan abubuwa mahimmanci. Ba wai shi ilimin kaɗai zuwa makaranta ko ka jira sai gwamnati ta baka aiki ba. To shi ne dai gaskiya.
Kaga kenan idan na fahimce ki Dakta, kamar yadda shi ma ya yi bayani, ya magana akan cewa yadda ya kamata shi matashi ya dinga amfani da ƙwaƙwalwarsa wajen nemo wa kanshi mafita akan abubuwan da suka na ci gaba. To kamar yadda ke ma abin da kike so ki mana bayani kenan, ki ɗora mu akai cewa su ma mutanen Sin ɗin nan wannan abin suke amfani da shi wajen ci gaban al'ummarsu. Za ka ga kamar yadda kika faɗa mana cewa yaro za ga yaro ya zo tun yana ƙarami yana ƙere-ƙere, yana fitar da wasu abubuwa wanda su na ci gaba ga al'umma, za su taimake shi, za su taimaki al'ummar da yake cikinta. Ni ma in zan iya tunawa akwai wani wanda lokacin muna, ni ma dai ina yaro amma mun girme shi haka, yaron nan ya taɓa zuwa da wani tunani, amma abin da ya fara saka wa yaron discourage na wannan tunanin shine 'yan samari wanda suka girme mu da suka fara mockery, da suka fara tsokanar shi akan wannan tunanin nashi, wanda ya ce yake ce ai za a iya yin mota mai tafiya wacce za a saka mata taya, za ta dinga duk inda kake so za ta tafi da kai, ka je ka ajiye ta inda kake so, gida kai, sorry, za a yi gida kai mai tafiya, duk inda kake so gida ne complete za a yi shi, amma duk inda kake so za a tafi, za ka tafi da shi. Wanda da na ɗan sami yaron na ɗan mai ƴan tambayoyi, sai ya dinga kawo hanyoyin da in na ce to ya za a yi abu kaza ya yiwu, sai ce in kai kaza kai kaza, za mu yi amfani da material kaza, za mu yi kaza.
Haka ne.
Amma sai zama can unguwa sun kama mai dariya da cewa shi mahaukaci ne, za a yi gida mai tafiya.
Shi mahaukaci ne. Haka ne.
Ya ce za a yi gida mai tafiya.
Zai iya tsintar kansa a kowane hali.
Wannan abun ne ya saka yaron ya ma manta da wannan, ya ma dinga jin kunyar ya dinga faɗan wannan abun ga mutane, ko ya faɗi wannan basirar tashi.
Basira.
To, me za ka ɗan ƙara mana ɗan tambihi akan abin da ta faɗa?
To, tambihi na a nan shine, a koda yaushe in ka zo ka kalli ƙasashen waje da take magana a kansu, haɗa ƙasanmu Najeriya, akwai bambance-bambance, kuma ba wai masu ƙwaƙwalwa ne ba mu da su ba. Ka fahimta?
Na fahimta.
Muna da masu ƙwaƙwalwa sosai a Najeriya fiye da wa'yancan. Yanzu ko da primary school kake a Najeriya da can, za ga akwai tazara. Yanzu wannan waya ne, yanzu wani tun daga primary school za a ɗora shi a kan layin waya, a iya shi ya sani. In ka zo nan primary school, za ka ga za ka yi social study, mathematics, IRK, English da sauransu, kanka duk zai ɗauki wannan. Amma su primary ɗinsu a kan waya za ka tafi a kai. Haka secondary ɗinsu a kan waya za ka tafi kai. In ka zo ka haɗa karatunsu na tertiary da Najeriya, za ka ga akwai bambanci. Za ka tarar cewar kwasa-kwasan da ake yi a Najeriya, in ka ɗauko ɗan can ka ce ya zo Najeriya ya yi maka wannan, ba zai iya ba. Sannan in ka ɗauko ƙere-ƙeren, in akwai damar da za a ringa ba wa al'umma, za a shiga ana zaƙulo su, kamar yadda ka ban labarin wannan yaron wanda yake ƙoƙarin ƙera gida mai tafiya, gida mai ƙwace ko mota ne?
Gida ce mai tafiya.
Gida mai tafiya.
Yawwa.
In za a iya ɗauko su a ba shi kayan aikin da zai iya, za a samu ci gaba sosai. Zai kasance duniya ma za ta kalle shi a matsayin wane ne, wane ne ma shi. Saboda ita fasaha da kake ganin ta, ita ce take ƙara tattalin arzikin ƙasa. Ba sai ka dogara da gwamnati ba, sai ta dogara da gwamnati. Gwamnati ce ma za ta iya samun wasu kuɗaɗen shiga daga wannan ɓangaren. Daga wannan ɓangaren. Tunda za a kai ta kawo cewar daga wata ƙasa ana buƙatar wannan abu. In an shigo ƙasar nan, nawa gwamnati za ta samu a kan wanda ya shigo ƙasar nan? Tunda yanzu abu ne wanda ya yaɗu a duniya. Yanzu yanzu duniya za ta san abu kaza. Ni ina zaune, ɗan Sudan, Egypt, abin nan zai iya burge shi, ya tako ya shigo ƙasarka, da kuɗinsa zai tako ya shigo. Nawa aka ƙaru da shi? Ka ga an ƙaru da shi abubuwa da dama. To yanda suke ba wa 'yan ƙasarsu kulawa, su cicciɓa su, su tashi sama, mu Najeriya ba a yi. Ina kira har kullum a ringa duba matasa, saboda halin da matashi ke tsintar kanshi da halin da mata suke tsintar kansu. Akwai matsaloli tsakanin mata, 'yan mata da matasan da suke tasowa, wanda ina so in taɓa wannan fannin.
Gaskiya ne, wannan shiri namu dama na zauren matasa, shiri ne da ya ƙunshi matsaloli da suka danganci matasa. In aka ce matasa, ana maganar maza da mata duka.
Gaskiya ne.
To, yanzu me kake ganin su ne hanyoyi da matashi ya kamata ya bi don samun ci gaban shi a rayuwa?
Hanya ta farko da matashi ya kamata ya fara bi ta ci gabansa, ba iya ci gabansa ba, ci gaban al'umma ne.
Gaskiya ne.
Yau in na gyaru na zama mutumin kirki, kai da kake tare da ni ko wance ko ita da take tare da ni, ai za a ringa cewa abokinka ko kuma abokinki ko kuma wanki shi ne kaza. Abin jin daɗi ne. Maimakon a nuna ka a ce abokinka ai watsatse ne. To hanya ta farko da matashi ya kamata ya bi, in garin Allah ya waye, me ya kamata ka yi? Ina za ka je? Ko kuma me za ka yi? Ko ina ka nufa? Ka fito waje kana bin hanya sakaka, ko ka zuba motarka mai, ka je can, ka je can, ba ka ma san ma me kake ba. Amma yau ka tashi da safe, eh, na tashi da safe, zan je in nema wa kaina aiki wanda zan samu abin da zan ci. In yi sana'a, maybe ina da ƙannena marayu, ko kuma ƙanwata tana da marayu, ko kuma mijinta bai da ƙarfi, zan iya taimaka musu. Na je neman kuɗi, ko dako ne ko leburanci, zan iya yi in samu kuɗi. Na farko kenan.
Na biyu, ka tabbatar duk abin da za ka yi bai taɓa addininka ba. Saboda yanzu akwai sana'a wacce za ka ga mutum ana cewa ai ko ma me ka yi ka samu kuɗi, ko ma me ka samu kuɗi.
Gaskiya ne.
Wannan mai kuɗi ne za ka gan shi yana da kuɗin halak. To kai ma so kake ka bi wannan layi?
Gaskiya ne.
Kai tunani cewar ya za a yi ka inganta kasuwarka ko kuma ka inganta nemanka
Ta halali.
Ta halali. Yau kantin Kwari na je, na samu na yi dako. Kantin Kwari na je, na samu na yi shara. Kasuwar Sabon Gari na je, wane da Allah zan tsaya a ringa kula muku da mashinan ku. In na tashi ₦10, ₦50, wani abu ne. Amma ka zo ka zauna a waje ɗaya, ka wuni, wannan ya huce ka yi da shi, waccan ta huce ka yi da ita, ka tsokani faɗa, ka zagi wance, cikinka ya ɗau yunwa, kana tunanin cewar ina za ka samu abinci. Daga ƙarshe in duhu ya yi, ka ga wata yarinya da me sunan iPhone 12 ko 13 ko 14, za ka yi ƙoƙari ya za a yi ka je ka ƙwace ta.
Saboda kai baka da ita.
Saboda baka da ita. Daga nan ka ƙwace ta, ka samu wannan kuɗin, ka ji daɗin su, sai ka je kai wata bishasha da su. Wannan bishashar da kai kana ƙara ci gaba, ka ƙwace iPhone yau, ƙarshe gobe za ka ƙwaci mashin. In baka ƙwaci mashin ba, gobe za ka ƙwaci mota. In baka ƙwaci mota ba, jibi za ka tsinci kanka ka je ka haura gidan wani. Daga nan sai ka ji mutum ya tsinci kansa a cikin wasu ƙungiyoyi. Amma har in ka tashi ka tafi dako ne, kafinta ne, mai walda ne ka je, duk za ka iya zuwa ka roƙi alfarma. Ba laifi ba ne. Wane da Allah ina zaune a unguwa ba abin da nake. Da Allah ka taimaka min zo ringa koyar aikin nan ko ɗan na kashewa ne ina samu. Ba laifi ba ne ba. Amma ka zauna a unguwa, ka tsinci kanka a wani abu. Kai kawai jira kake a baka, ko kuma jira kake a zuwa ce maka ga kuɗi tafi kasuwa. Yanzu fa suna nan sun wanke shadda ko kuma yaro ya yi wizi, jira yake a ce yau ga kuɗi kaza zo ka tafi Dubai ko ka tafi China. A'a, to manya-manyan masu kuɗin da suka shahara, akwai wani mutum da ya taɓa tunanin ma zai fita waje?
Babu.
Magana ake kasuwanci na cikin gida. Amma yanzu za ga tarar da yaro ya riƙe waya yana duba waye ya fi kowa kuɗi. To duk wannan
Shi baya tunanin ya za a iya samu nashi.
Ya za a iya samu nashi na ƙashin kanshi.
Yauwa, yana can yana tunanin cewa ya wai waye ya fi kuɗi.
To irin su ne in ka ɗauko su yanzu ka zo ka sa su a cikin shagonka, kana ɗaukar 1,000, 2,000 ka ba su, suna hangen riga da kake sa a kai, ba san ya ka tara kuɗi ba. Maybe yana da wata budurwa yana da buƙatar da tafi ƙarfin samun shi, sai ya fara tsakurar kuɗinka. A hankali a hankali za a zo a yi bawan baƙanin.
Kai babu, shi babu.
Daman bai san zafinsu ba. In ku a ce mutum yau dako ike yana samu, yana ƙwale-ƙwale yana samu, in ka zo ka ɗauko shi ka sa shi a cikin dukiyarka zai riƙe maka ita bisa amana. Amma ka tsinto ka ɗauko mutum yana can yana tunanin cewar yau wane shi ya fi kowa kuɗi a Afirka, wane shi ya fi kowa kyau a Afirka, wane shi ne celebrity, ni ma ina so in zama celebrity. Celebrity akwai abin da ya fi ka tsaya ka gina kanka wanda ya fi wannan kyau? To, ni dai har kullum muna magana akan matasa. In ka ce matasa, ka haɗa mata da maza. Akwai babbar illa wanda muke kiran iyaye da su taimaka malamai wajen ba da gudunmawa, wajen ba da tsaro dangane da rayuwarsu. Malamai suna iya yinsu, hukumar 'yan sanda tana iya yinta, hukumar Hisba Allah ya saka musu da alkhairi su ma suna iya yinsu. Amma matsalar daga cikin gida take. Wannan a duniya sunanta waya, amma ta rusa wa mutum gidanka, ka zama fanko a waje dangane da yaranka matasa. Dalilin a nan shine kana ganin burgewa ce ka siya wa yaranka waya, Mai tsada. A lokacin da ka siya masa wayan nan, ka ɗora shi akan abin da zai ringa yi da wayar? Ko ka ɗora ta akan abin da za ta ringa yi da wayar? Yaro bai da aiki, ka ba shi Android, ko da yaushe aikinsa yana faman shiga inda bai kai baka taɓa kai tunaninka wajen ba. Baka farga ba, za ka je yana baka wasu labaran wanda kai a tunaninka ma baka taɓa tunanin hankalinsa zai kai ba. Zai kai kansa cikin wani team na daban. Sannan yara mata, za ka tarar cewar ka zo ka kwanta bacci, yarinyarka tana riƙe da waya. Tun tana chatting, tun tana chatting ko kuma tana waya da saurayi. Tana waya da saurayi, ana gaya mata cewa yana mata maganganu masu daɗi. Za a koma a sauka da kan wannan layin masu daɗin. Ana sauka da kan layin wannan masu daɗin, sai kuma a koma layin fira cikin gidanka. Kai kana can kana bacci, ‘yarka tana ta ba saurayinta labarin gidanka. To, bari mu taƙaita a nan. In lokaci ya yi, insha Allahu za mu dawo mu ɗora.
To, masu kallon mu, lokaci ya yi halin nasa. Ka san dama an ce shi lokaci maƙiyi ne.
Gaskiya ne.
Saboda a duk lokacin da kake shi yake against ɗinka.
Gaskiya ne.
To, Dakta, ko akwai wani abu da ake iya mana a gurguje minti 1 da yake mana ɗan bayani a kansu, ko kuma wata shawara da kike da ita a gurguje minti 1, tunda lokacin namu ya zo ya tafi?
To, ni gaskiya shawarar da zan bayar ta ƙarshe shine a duk inda matashi yake ya zama mai tsoron Allah, mai neman ilimi, mai bin iyayen shi, mai kula da jikin shi. And kula da jikin mutum ya ƙunshi kula da lafiyarka, motsa jiki lokaci zuwa lokaci, da kuma kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Saboda shi ma yana ɗaya daga cikin matsalolin da matasa suke samu a rayuwa ta yau. To gaskiya waɗannan dai su ne abubuwan da nake tunanin sun fi komai amfani da duk wani matashi da ya riƙe wannan, to Allah zai dafa mai, zai yi rayuwar shi mai daɗi, rayuwar shi mai kyau, kuma ba zai samu waɗansu ƙalubale da suka wuce na ƙaddarar Allah ba. To wannan shi ne abin da zan ce dai gaskiya.
Masha Allah, muna godiya da waɗannan baƙi namu, kuma muna fatan cewa in Allah ya kai mu sati na gaba, za mu sake jin wasu baƙin namu, da kuma idan ma waɗannan ne Allah ya sa suka sake dawo mana, za mu sake jin wasu gwalagwalan shawarwari da za su kawo mana. To da haka muke cewa wannan shiri ya zo ƙarshe, sai dai mu haɗu a sati na gaba in Allah ya kai mu na zauren matasa. Mun gode. Salamu alaikum.